Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata Return, kashi na 10. A taƙaice dai ita Yusra kaf cikin kwaratan ita ce ta saman iska. Kaf ba bai kakken ɗan tasha na sama a wayan nan sama da ita. Guguwar 'yar iska ce, dan kalaman da ta faɗa tana tattaɓa wasu sassa na jikinta. Ni da kunya ta haifa, na rantse da girman Allah ba a baki ba. A rubuce duniya ni ba zan iya rubutawa ba, bari kuma a zo fagen in furta. Karuwai, karuwai, karuwai na sha'aninsu idan suka samu mazajen ballagazazzun mata. Cike da rashin tsoro na ce, ka dai ji kunya kuma ka yi asara da kallon mu idan ka tsare cin haram. Na ji kunya kuma na je na kalli haram ɗin, naki ne ko nata? Ban yi magana ba, na nufi hanyar fita. Har na fita zuciya ta hayya na dawo. Ni ma dai a daren nan na yi ɗan ƙaramin hauka. Haka na rufe idona na ci gaba da zage-zage. Ba shi nake zagi ba, Yusra nake taɓaɓɓar kawo zagi. Ke da ke gidanki idan kin san halin da nake ciki duk ya san ina nan. Kuma yana jin abin da nake cewa ya basar da ni ya ci gaba da chat ɗin shi hankalin shi kwance. Inda yake saman kujera na je na kamo kafar shi na jawo da ƙarfi. Ina cewa sai na faɗar da kai na karya maka kashin baya. Da ɗaya kafar yi min wani irin kyakkyawan harbi a fuska sai da hanci na ya fashe. Shi kuma ya ci gaba da latsa-latsa a wayar shi da yanayin shauƙi. Bayan dai ina jin juwa, ɗakin da gani yana juyawa, duniya ta yi shiru bana jin motsin komai. Wutar saurari na ta ɗauke, shi ma numfashi na an riƙe shi. Ina dawowa jin sautin na sake tafiya inda yake. Sai na kashe ka. Janyewar shi daga fuskar shi yana kallo na da wani irin jarababban kallo. A kasalance ce, wani ne zaki kashe? Ya nuna kanshi. Eh. Har wannan shi ma zaki? Ya nuna daddatsewa da hannun shi, gemun shi kenan. Daidai lokacin da na iso kusa da shi. Rike ne da yanayin mayata ya ce, mu je saman gado mu kashe kanmu, ni ma sai na kashe ki. Ni ka sake ni. An ƙi a sake kin, ya karasa magana yana rufe ƙofofin hanci na da ƴan yatsun shi biyu. Da hayaniya na ce, wai ba na ce ka ƙyale ni ba ne iye? Shi ma da irin magana ta ya ce, wai ba na ce ba zan ƙyale ki ba ne iye? Ya faɗa a gaje yana sauke numfashin jaraba yana min wani irin kallo. Kwacewa ne, ya riƙo da sauri ya ce, ai ƙarya ke yi yarinya, ina zaki je, sai kin kashe ni. Ya karasa yana limshe idanuwan shi tare da fitar da numfashi cike da kissa. Kiki kiki muka fara rige-rige, ni ina so in ƙwace shi kuma yana so ya riƙo ni, har ya sauko daga saman kujerar. Sai na tafi, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Ai ba sai kin sha wahala faɗa ba, na san wannan shekaru 3 zuwa 4 da suka wuce. Jana ya fara yi hanyar bedroom, wai mu je in kashe shi. Da Allah ka ƙyale ni kaji. A ni ba zan ƙyale ki ba Aradi, sai kin kashe ni. Yayi magana yana murmushi tare da kafin da mayataccen kallo. Nan fa abu ya ci tara, na cigaba da barin maganganu. Tun yana kallo na har ya fara rufe ido ya saki hannuna. Nan gori ya tashi tunda na lura yana da buƙatuwa da ni. Haka na warware kamar farfela na cigaba da zazzaga rashin mutunci. Ni matar da za a soke buƙata a kaina. Ƙarshen fim ɗin na ce tafiya zan yi. Cike da ɓacin rai ya ce ina zaki iya zuwa bayan baki da gidan da yafi wannan? Ya nuna ƙasa da ɗan yatsan shi na hannun dama yana ci gaba da cewa idan kin tafi zan mutu ne? Ya nuna kanshi cikin tsantsan fushi mai saka ji cikin ka ya juya na kasa kallon shi. Dan kin ga ina lallaɓa ki? Idan kin yi haƙuri baki je ba kin zama banza. Ki tafi, ya nuna hanyar fita. Rage murya yayi da cewa ina da dubinki a waje sai me? Ko an faɗa miki wai ba zan iya rayuwa sai da ke ba ne? Kullum kullum zaki je sai na tafi gidanmu kaza kaza, to ki je ko ne baki haƙuri. Ke baki san iskanci na ba. Na fi ki ƙaryar rashin kunya wallahi. Inda duk ke zato da tunani na wuce wurin na yi gaba. Idan kina nan wata zan kawo, idan ma kin tafi haka dai zan sake kawo wata. Kina iskanci ana baki haƙuri, to an daina cewa ki haƙuri. Ki tafi duk gidan da zaki je. Babu wurin da ya fi duk macen da bata da lissafi tana yin faɗa da miji tace gidan mu zan je. Fu ta yi yaji ya nuna da hannu. To idan baki sani ba, babu babban kuskuren da yafi wannan jakancin. Ko shi mijin da ke auren ki bai san kuna da gida ba. Ai ya san ba daga sama kika faɗo ba. Ya nuna yana ci gaba da cewa ai ina ganin idan ya so zai ce ki je gidanku. Mahaukaciya ma da ke da Allah. Fitar min daga ɗaki, yanayin fushi ya fara hawa kaina kafin in ji miki ciwo. Kuma na rantse da girman Allah idan kika fita daga gidan nan ko ina kika je har can zan bi ki sai na lalata miki fata. Kace kace zan miki. Fita na ce. Ya faɗa yana nuna hanyar fita tare da rufe idanuwan shi cikin rashin mutunci. Fashewa ne da kuka na ce ya haƙuri dan Allah. To zo nan, ya kira ni da hannun shi. Tafiya ne ina kuka ina kallon shi. Rike ni a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Ba kiya jin magana amma ta. Wai ni mai matsalar ki ne? Kullum sai kin bata min rai. Wai me na yi ne? Haba amma ta, ya karasa magana yana min kyakkyawan kallo. Cikin shesheka kuka na ce kai ne. Ni ne kuma? To wai mene da zafi haka? Ka daina suna ai. Haba yarinya. Ke ko wanne ya faɗa miki ai zaki ce a'a. Duk duniyar nan wai waye yake da ni idan ba ke ba? Haba karamar yarinya. Duk kin burke ni na zama wani lusari sai amfani kike da soyayya kina murza min zuciya san ranki. Ya karasa yana min kyakkyawan murmushi. Shiru ne ban mishi magana ba. Ke fa yarinya ce, kalli duk fa. Akwai tazara, tsayi, shekaru da kuma tunani. Cikin dariya ya ce wallahi kin mai da ni kamar wani zararre. Ke ko tsoron Allah ma baki ji. Haba amma ta. Dago ne daga cikin shi ya ce, ai na san ma kin yafe min ko? Eh, to zo mu je. Yana riƙe da ni har toilet. Da kanshi wanke min fuska yana cewa, dan Allah amma ta ki daina bata min rai, gaskiya bana jin daɗin abin da yake min. Wai ke baki san ba a ɗaga miji harshe ba? Baki san idan miji yana yin zuciya yanda ake sauke shi ba? Ba a hau namiji yayin da yake jin tukukin bacin rai. Komai na iya faruwa a daidai lokacin da yake yin fushi. Juya ne na riƙe shi ina ci gaba da kuka. A wahalce yake jere dariya tare da cewa, ai na san ba za ki iya tafiya ki banda ba, wasa kike. Karamar yarinya. Wai me yake damun kanki ne? Me ne miki wanda baya miki daɗi? Ni ki faɗa min. Faɗa min matsala ta da ke sai ni ma in faɗa miki matsalolinki.
Kowa ya daina ɓata wa kowa, sai a daina faɗan tun da kin gaji. Kin ga ko a rigima kin fahimci ni na fi ki sangarta. Haka zaki ta hawa ina baki kashi kullum kina fama da jinyar fata. Kuma kin san bana yin zuciya, in zane ki kuma in makalkale ki anjima. In yi ta warwarewa, ya riƙe ni yana nuna min yadda yake idan yana kwance da ni. Dariya ne ina kallon shi. Shi ma dariya yayi tare da ɗaga min gida ya ce wallahi kuwa. To ni ina ruwana, ga ni ga yarinya ta, ina fa morewa. Ni din mai sa'ar rayuwa ne, duk da dai kin ce wai ni din tsoho ne. Amma a haka dai ai ina ba da wuta a tsakiyar filin wasa ko? Ya karasa magana yana dan taɓe bakin shi tare da yin wasa da gidan shi. Murmushi ne ba magana, amma har yanzu ina kwance a jikin shi. Dan wayan cewa dai ya ci gaba da yabona, wanda ni dai na san a zuciyar shi ba haka ba ne ba. Yana da yabona ne dan in farin ciki kuma ya soke bukatuwar shi ya bacci da nutsuwa. Kuma dai ba da gaske yake ba, ni na ji daɗi. Yana da kyau maza su riƙa farfaɗawa matayensu kalaman da za su sa su yi farin ciki, su girmama musu kansu, su ji su a sama. Ashe dai wasu manyan shegu ne. Ta haka ne za ka riƙa zaƙulo mata matsalolinta a hankali, idan mai hikima ce sai ta riƙa gyarawa. Irin dai kana yabanta kana cewa, ai idan kika yi kaza kin ga yadda kike ba da haske? Ko bana tare da ke sai in yi ta tunaninki, kaza kaza kaza. Nan za ka ga ta warware ta ce, to ai kaza da kaza ma da nake yi kaza. Ni na yi farin ciki da ya ce min duk na fi su Yusra kyau. Ga ni yar gayu kuma ni yar yarinya, su duk sun tsufa ma. Ai haɗuwa ta wuce duk inda bana zato. Shi a ganin shi ma yafi kowanne namiji sa'ar aure. Bayan ni na san duka ƙarya yake yi. Kuma wai da nace masa ba wani, cewa yi in kalli kaina a madubi fa. Amma ta kalli idanuwanki, ji lallausan bakinki, ya nuna min saman lips ɗina. Kalli nan, ji can, uwa uba kuma sai kin dafe ustazu DK a gado. Kalamanki suna da daɗin sauraro. Bayan ni na san duk lokacin da zai kwanta da ni sai an kai ruwa rana. Yanzu nan ya gama min faɗa ina ɗaga mishi murya. Amma da yi dai na yi farin ciki. Wai ni ina da kyakkyawar fata, idan kuma ni mata ado da lalle zan ƙara haɗuwa. Wai kuma lalle na Hausa, amma a zuba turare a cikin lallen ya kashe ƙaurin lallen. Warware kaina yi na shafa gashin kaina. Wai na iya gyaran gashi yayi mishi kyau a haka. Shi ko ban yi kitso ba yafi iban mishi lissafi. Haka na saki baki ina ta dariya kamar sakara. Ina cewa ai idan ma na yi kitson warwarewa yake yi. Eh, ai da ma ni ma bana son kitson. Sai dai ina son wannan kitson, kin tuna shi? Wani mai kyau. Kai, yayi kyau amma ta. Ni fa na san bana kitso har ma gara kalaba. Amma da nace masa ni ban yi kitson nan ba, cewa yayi na manta, yana ta tuna min da kitson yake. Yadda yake nuna min irin shi ni na san ban taɓa yin irin shi ba a tarihin rayuwata. Amma duk ya kafe kai wai na yi shi in tuno mana. Sai da na nutsu sosai sannan na gane irin kitson da ke kan Yusra ne. Da kyar dai na yaƙe mai ciwo. Shi ma zanen lallen auren ta ya gani. Ai na gani ita ma lallen Hausa ne aka yi mata wani irin ado mai ɗaukar hankali. Wato a duniya ita mace ba abin da take so sama da ayaba mata. Su ma mazan haka suke. Haka kuke mana ƴan renin hankali. Kuma so kuke ayaba ku kan nan naku yana muku wani girma. Kuna jin ku wasu manya ƴan duniya. Kuna wani ciccika fuska ku masu gida ana zuga ku. Kuna wani karkace baki kuna dariyar kasaita. Dariya cikin iza da nuna isa. Yana da kyau mazaje ku riƙa gyara wa matayenku da irin yajuju majujun da kuke gani a waje. Kuma a hikimance, ba zagi ba duka ba gori. Wance ta fiki kowa na matar shi kaza kaza. A'a, ba haka ake yi ba. A hankali za ka yi mata, don ku ne kaɗai kuka san inda kuke shiga kuna gano wannan duniyancin. Ba wai na ce ku ɗin ƴan duniya ba ne, ina nufin irin matan da kuke hudodi da su. Ba kuma ina nufin tasha ko sakarci ba. Kamar a kasuwa ko ofishinku da dai sauran wuraren da kuke mu'amala da su. Tunda suna ɗauko wanka da gayu kamar za su tashi duniya don haɗuwa. Su barbaɗo muku turare a cikin ido da kwalli ana firfira muku idanuwa. Ku saki baki ba aji ku yi ta gaggaba dariya irin wacce ko matan ku ba ku yi ma irinta. To kar ta burge ka kuma kar ta ruɗa maka lissafi da tunani. Ka riƙe kar ka bari ta yi wasa da tunaninka. Nata ƙarya ne, zahirin tana gida. Idan ta yi maka sai ya fi baka sha'awa akan na sharar bakin titi. Wai su kun gane matsalar su? Matsalar auren su ba a gaban su yake ba. Haka za shi yaƙi miki wa miji su taranfa da shi. Idan kuma ta gaji da cin aljihun shi ta ci habbabin shi, sai ta tura wata ita ma ta ci gaba da yagar miki miji babu tausayi. Ita ma idan ta gaji ta yi gwanjan shi, shi kuma zuwa wannan lokaci ya zama ɗan gari, ma'ana ya gane hanya yadda take. Kafin ki ankara an firgita miki miji. Wata macen ma su biyu ne a wurin miji, amma dai lusaranci da hauka yasa sun yi sake, sun bar wa karnukan bisa titi suna ta mishi haushi. Baki jin haushin ta waje wai sai ta gidan ita ce ta tsone miki ido dan tsaba hasada. Kullum kika tashi da ita a zuciyarki, baki da buri da kwanciyar hankali sai yadda zaki waje da ita. To idan ta tafi shikenan an ce miki ba zai sake auren wata ba? Ba matan gida ya kamata ku yi hasada da su ba. Yaƙi za ku yi da matayen da ke matse mazan ku a waje. Ku kuma maza gaskiya kuma ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa matayenku, ku kyautata musu, ku yi musu magana da sanyi-sanyi ku lallaba su, ku tarairaye su, ku ririta su, ku jawo su a jikinku da farin ciki. Ku yi kwanciyar aure da su cike da soyayya da kuma nuna musu kun fi su buƙatuwar hakan. Ku gode musu, ku yaba ƙoƙarin su, ku ba su ƙwarin gwiwa, ku jinjina musu, ko ba ku ji daɗi ba. A hikimance za ku riƙa nuna musu yadda abin yake, har su ƙware su ƙwace wa ɗan tama doki. Wasu matayen sun fi mazan gogewa ta wannan harkar, da kuma gogewar rayuwa ta zamantakewar rayuwar mu ta yau da kullum. Wasu kuma mazan sun fi matan, idanuwansu a tsaye yake tsakiyar kai. To kuma dai waye ya fi gogewa ya gogar da abokin rayuwarsa. Ku yi rayuwar gidan aurenku da nutsuwa. Kuma ba wai ina nufin kuna biyan matan waje ko ku fahimci magana ta da wani yanayi. Ku fahimce ni da kyakkyawar fahimta, amma a rada ku ƙyale gaibu ku kama zahiri. Idan kuma ka nuna mata ta ki gyarawa, ka yi mata. Ba cewa ne ka ƙaro aure ba. Nufi na ƙaro miki kayan ado a cigaba da baki kula, ana ta kwatanci da nuniya da gyara har ki gane ki gyara. Dan kusan mata ba kishi muke yi ba, hasada muka iya. Sanin sirrin kishi zahiri babu munafunci da yadda ake yin shi kan shi kishin, a radi yana wurin maza. To ku yi kishi yayin da aka fi matayenku, ku tsaya tsaye da gaskiyar ku ku gyara. To lallai fa idan ta ki gyarawa, ka lallaba ta ka yi mata ƙarin haske. Dan inda kuke shiga mu ba ma shiga wurin, irin matayen da kuke gani mu ba ma ganin su. Ku Ku ke ganin su, ku ne kuma kuka san inda kuke ganin su, har suke yin abin da kuke ganin mu ba ma yi muku irin shi. Wata matar daga gidan aurenta sai makotanta sai familinka da nata. Ahalinsu kaɗai ta shiga kuma ta sani, sai abokan arziki. Kuma kila su ba su da wayayyun idanuwa bare ta waye da wayewarsu. Sanin da ka santa da shi tun tana budurwa kafin ku yi aure, shine dai har yanzu babu wani ci gaba. Wata macen kuma da wayewar ido take zuwa gidan auren, amma sai ta zama wata aljihun gefe riga ta daƙiƙance ta zama wata sai addu'a kawai. To kai da kake shiga kana fita kana zuwa inda bata zuwa, kuna gano suna labbata ku da irin abubuwan da suke jan hankalinku, ka sanar da ita mana, ka koyar da ita. Idan ka faɗa mata raguwa kai ne? Ka ɗan faɗaɗa mata ƙwaƙwalwa, ka buɗe mata da idonta daidai irin yadda ka gano suka ɗauki hankalinka. Ka wadata matarka da sutura daidai ƙarfinka, ka wadata ta da kayan ƙamshi, mayuka masu kyau, hoda, sabulun wanka. Ka ciyar da ita, ka riƙa maƙalewa wurin mai indomi ko mai tsire da wasu lafiyayyun kaji ka bar matarka tana ta kokowa da tuwo. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ci irin abin da kuke ba iyalinku. Irin abin nan ne da kuke yi, ku ci daɗi ku ba su da marmarin irin abin da ku ya gundure ku dan nacin cinsa da kuke yi. Wallahi zalunci ne, cuta ce. Ku kuma matan kuma ku ji tsoron Allah. Masu sayar da shinkafa miji kuna zubin adashi, Allah yana kallon ku. Tom. Idan an gyara mai ke ma ki riƙa gyarawa mana. Kare ce ki kitso two step, ki karkace baki, a ni wallahi bana son wannan kitson kaza kaza. To wani iri kike so? Yan renin hankali. Ki har ma sai ya faɗa miki irin style kaza? Ashe ma baki san abin da yake ba. Idan akwai abin da ya fi two step ki mishi mana. Ke me naki a ciki ba shine yake so ba? To ai mishi mana a zauna lafiya.
Ko ya ce miki wallahi kaza na gani ya burge ni, ki yi irin shi. Ki uwa tsiwa mai ki ce to, sai ki ce ai sai ka je can idan da ya gano a wurin ka je can ta yi maka ka gani. Kalubalen ki da ba namiji wannan amsar. Idan ya fara gani to fa lallai ƙarya ki ta ƙare. Kenan kin ma yadda ya je gano na wajen ku? Shin wai me ma kika tsaya yi har namiji ya fi ki hikimar rayuwa? Ki ba ki kishin kanki ne iye? Haba hajiyata, da Allah karki bani kunya mana. Ko ke ba kiya so to ki mishi idan dai zai farin ciki mana. Sai sun je sun kallo na wajen a ɗauke miki hankalin namiji a yamma da shi a baki da ciwon tunani. Idan shi ma ɗan renin hankali ne kuna gari ɗaya fa da kin yi waya zai ce miki yana Abuja Kaduna. Ina nan airport zan hau jirgi in tafi Lagos. Ke mai da jirgin tana can an ɗauke shi an baki gadin gida. Ko kuma mijinki ya tafiya ki tuno cewa kila yana miki ƙarya ne bai je ko ina ba. Kul ɗinki a hir in ji tsofi. Ƙalubalen ki da zargi. Damuwa ta dame ki daga nan sai neman shawara abokai. Idan kin yi sa'a da ƙawar kirki ta baki shawara ta gari. Idan baki dace ba a saka ki da malaman tsubu, su ma daga nan kasuwa ta buɗe. Idan kuma kika hau layin mai jin haushin ki ta sa ki gaggabo auren. Dama tana can tana yawan zawarci ita ɗaya, ta rasa ƙawar titi, to ta samu abokiyar yawo. Idan kuma ta ƙware wa cin amana ta aure mijin a baki da wallahi tallahi. Ke ba za ki gane illa abin ba sai kin shiga makarantar. Ba za ki gane wuyar karatu ba sai an shiga second semester. Ku kula dai. Ga dai duk yana faɗa wa Sultana, wanda ita aranta ta san ba haka ba ne ba. Amma ta ji daɗin da yadda ya yabe ta, da nuna mata ta sha gaban mata da yawa. To kai idan ka tashi faɗan naka kalaman ka faɗa mata su da gaskiya cikin soyayya. Ku daina haɗewa matan ku fuskoki, haka babu kyau. Wani namijin idan kika gan shi a majalisa ya fi kowa harshe, da shi ta fita kowa. Duk mai tallar da ta zo sai ya ja ta da surutu. Sai matarka za ka rena wayo idan ka tashi shigowa gida ka wani haɗe fuska kai ta gadarar banza wai ka tare ka. Allah wani namijin idan ya shigo gidan shi kamar ƴan fashi sun yi wasu maman dare. Ba ƴaƴa ba, su ma kansu iyayen gaban su harbawa yake kamar an ɗora mutum wuƙa a maƙoshi. Cike da soyayya muka yi wanka muka baro toilet muna cike da tsantsan muradin son kasancewa da juna. Kuma har muka fito bai daina zuga ni ba, sai dariya nake ina watse baki kamar lefen wacce babu uwarta a gidan ubanta. Ina ta sakin layi, zuwa wannan lokacin gaba ɗaya na manta da wasu banzayen hotunan da na gani a cikin wayar shi. Na fuskanci rayuwa mai daɗi da kusa da damuwa a wurin shi. Bayan kwana 4, ni na rasa inda mai gilashi ta saki a cikin garin Katsina. Na neme ta na rasa inda take, kuma har gidanta na je bata nan, kuma duk da kanshi ne ya kai ni. Wayar ta ma a kashe, daga gidanta gidan inda muka je, kamar dai kullum yau ma haka ta yi ta habaice habaice tana zagin Dukku, wai ba zai zauna mata a kujera ba. Kiri-kiri inda ta koma wata zararra. Shi ko murmushi ya kaɗan ya samu wuri a saman kafet ya zauna, ni ma kusa da shi na zauna. Haka ta yi ta zalike zalike da ita kanta bata san dalilin yin shi ba, ta yi ta zagin shi tana aibata shi. Sai da ta gama kaf ta ce idan ya yi fushi ya sakan mata ya. Shafa kan shi ya ƙasa ƙasa ya ce, ban gaji ba, ya faɗa yana so ɓaro baki a sakace. Sai da ta gama da shi ta juyo kaina ta ce, ke ma ɗayan mara zuciya kaza kaza. Ni ma ta ci gaba da sheƙe na har ta gaji dai shiru. Sai da ta sauka ta gama da kanta ta rufe bakinta. Muka yi mata godiya, mai gida duk ya sauke mata manyan kuɗi muka wuce gidansu. Ajiye ne ya tafi hudodin shi. Momi ko sai ɗan zunguran min ciki take, tana so ta gano wani abu daga gare ni akan Sharifa. Shiru ne ni dai, idan ta matsa min da tambaya sai dai in ce, "Momi ban sani ba wallahi." Wai hanzu muna yin faɗa da Dukko? Tambaya ɗaya take min ni kuma amsa biyu nake bata. A'a, Gajiya da ita ta ƙyale ni. Har ɗaya saura na dare bai dawo ba, sai dai ya turo Ashir ya mai da ni gida. Wato yau ya samu hanyar tafiya wurin iskan matan shi ko? Ita kuma Momi har ta yarda da ƙaryar da ya mata, wai ya fita da daɗi. Dan da Ashir ya zo tafiya da ni sai da ta kira shi, wai shi ya zo da kanshi ya tafi da ni mana. Shine ya ce mata yana tare da baban shi, kenan dan kar ta dame shi. Tun a mota nake kiran shi, shine ya turo min sako wai yana meeting, dan ma ya ɗauke ni gida huma. Ci gaba ne da kiran shi, ƙarshe kashe wayar shi yayi. Ashiru, ka kai ni wurin Dukku. Lafiya? Ya tambaye ni. Lafiya kalau shine ya ce ka kai ni. Mai gidan ranke daɗe. To me a wurin da ba zan je ba? Ai ban ma san inda ya je ba. Da gaga bai sake magana ba. Ni ce na ci gaba da cewa, amma ai a wannan motar yake, a ina ka samu shi ka ɗauko motar? Shiru ya ƙyale ni. Fita ne daga motar ba tare da na sake cewa komai ba na nufi ciki.
Fafi yana kwance a falon ƙasa yana bacci saman kujera. Ɗaukar shi ne, ina taɓa shi buɗe idon shi na shishsheka kuka. Bata fuska ya a hankali ya rufe idon shi yana cewa ya ya. Iliya da ke shi ne, me yi maka? Sai da ya sake sauke ajiye zuciya da yanayin bacci ya sake cewa ya ya. Majalisar ɗinkin 'yan matan tashi, mu ci, yau da Jidda ya fara zama sai kuka take masa. Wai Yazid ya ce zai aure ta kuma ta yi hidima da shi mai girma, amma yana ta wani zamewa baya ɗaukar wayarta kaza kaza. Shi duk kuma da farko bai gane wani Yazid take magana ba, sai da ta yi mishi bayani. To shi Yazid har ma ya zama yaya bai da labari. Hidimar da ita Jidda ta yi mai Yazid ya tambaye ta. Cikin inda inda ta ce, kawai dai ka yi mishi magana mai aure. Cikin rashin fahimta ya ce, wai ke ce zaki aure Yazid? Jinjina kanshi ya tare ɗan karkace kanshi ya tafi duniyar tunanin rayuwa irin ta gidan Yazid. Katon gida ne ginin zamani, ya tsari gidan iya tsaruwa, kuma an yi mishi ado da ciyayi masu kyau. Ɗakin mai gadi da ɗakin janareto, a gefe kuma ga wasu irin zabga-zabgan motoci masu masifar kyau da tsada an jera, wanda shi mamallakin gidan ne ya ciyo su a harkar wasan dambe. A je zuciya duka ya sauke a wahalce yana jinjina kanshi. Duk duniya shi dai baya so ya ga mace tana wahalar rayuwa, baya so ya ga rayuwar mace tana tangal-tangal. Kallon Jidda ya sannan ya gyara zaman shi ya miƙe kafafuwan shi na daga saman kujera, kafa ɗaya saman ɗaya. Wannan inji haka ake cika shi da mai safe da ranar da dare har gari ya waye, a cikin awanni 24 yake aiki ba a kashe shi, sai idan za a zuba mai mai ko idan ya lalace. Duk fitilun gidan a kunne suke, su ma cikin awowi 24 ko da wasa ba a kashe su. Dare ko rana ɗauɗau haka suke. Amma ɗakin matar gida ko ƙwan fitila ba ta da shi. Babu wata cima a gidan, ita kanta matar gidan duk haɗuwar gidan da tsaruwar shi, wankau take tana ciyar da kanta. Ga Hausawa da wani irin hali, wai sai ka je zumunci wa ɗan uwanka, amma ka tattara buri, baka kallon rayuwar gidan sai girman gidan. Idan ka ɗora mata buƙatar ka ta ce ba ta da shi, zagi da gulma munafuka ta tattare komai ta hana mu. Daga ita sai ƴan uwanta sai iyayenta. Ta shanye shi ta hana ya ba mu, ko ya bata ta ba mu ta hana mu. Shin tana samu, tana da shi ko bata da shi, ku dai a baku a baku a baku, kamar mutuwa. Shi Yazid inuwar giginya ne shi. Yana da shi da ya bawa mata shiga je ya zuba harajin wasan dambe. Gashi cikakken ɗan iska. Wata rana ma a gidan shi yake kai mata matan bariki. Azzalumin namiji ne, dan shi matar shi ta gida ma bai ɗauke ta a bakin komai ba. Ƴaƴa ne ta kunkwatsa mishi bi da bi. A tunaninta idan ta haihu da yawa ko zai gyara halin shi, amma abu sai ci gaba yake kamar ana daka mishi tsawon bakin iyaye. Ni a tunanina duk mai shi zai ba da ne. Kyauta dai bata kawo talauci, haka kuma ruwa bata kawo arziki. Duk mai bayarwa baya rasawa. Idan kuma ka samu ka ci kai ɗaya dan kar ka bayar ka rasa, to wata rana ma gaba ɗaya barin duniya za ka yi, da kuɗin da duk tattalin da kake yi kasa ƙare ko kuma ka tara da duk wani tsari naka na rayuwa. To fa lallai duk zaka bar su ka tafi kai ɗayanka ka je wata rayuwa ta daban. Gara dai idan kun samu kuɗin taimakawa masu buƙatar taimako, sai kuma Allah ya ƙara taimaka muku. Cap, Yazid cikakken ɗan tasha ne, bai da mutunci ko kaɗan. Don ko AC ɗakin matar shi da ya saka da farko, daga baya kwakulewa ya ci gasar dambe. Amma saboda ya bar iyalin shi da wahalar rayuwa. Ko ta ce baya bata abinci tana cikin wahala, sai a ce bata godiyar Allah. Abinci gunguna biyu ga sunan ya ajiye a sto, ta ci ɗin ta ci ƙaniyarta, dan ta san ba nata ba ne ba kwalliyar gida ne, saboda mutane su gani su ce yana da kirki. Bayan wani lokaci kuma ya jera mutane layi ya rarraba musu shi sadaka. A unguwar sai zagin ta ake yi ita marwociya ce ta bai 'ya'yanta da yunwa, sai azaban neman kuɗi kamar za ta je da su lahira. Wani faɗa da suka yi har iyaye suka shiga ciki, ta ce har AC ya cire a ɗakinta da falo, ta ce ya sa musu fanka ya ƙiya. Shine ya ce tana wurin gyara. Ganin iyaye sa ya je samu hoton AC ya zo ya makala mata. Shi ma ta yi magana ya ce ya gyaro ita ce ta lalata shi, ba ta da tattali kaza kaza. Aka haɗa aka bata rashin gaskiya. Shi kuma ganin ya samu sa'a ya sa yake ta gurje mata mutunci da wahala. Duk wanda ya kalli gidan yanzu da aka ce an san sunan wani abu shi wanki ko wankau, sai su 'yan cikin unguwa sun ce ƙarya ne. Ita kuma tunda unguwar masu kuɗi ne take sa ana tattaro mata kaya tana wankewa, ta goge tunda dama kayan 'yan gayu ba wanda datti suke yi ba. Haka azzaluman maza suke da rashin imani, shine Jidda za ta shiga? Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya rufa wa amma ta asiri da tana can tana cin ƙaniyarta ga ta yarinya. Wani hali na ta tuno don haka yake kyakkyawar dariya. Da ta ce wai ya tsallake kabarin ta ya wuce. Cikin dariya ce ni ɗin banza an mata. Sai da ya sha dariya shi Jidda tana daga gefe tana kallon ikon Allah. Shi ya ma fita daga wannan sabgar ya tafi kallon hoton matan shi. Duk hoton da ya kalla zai yi murmushi a ran shi ya ce an mata rigima. Wai duka ka tsallake kabari na ka je kawai. Haba an mata, kar Allah ya nuna min ranar da zaki tafi ki banni a duniyar nan. Bana fatan na ga ranar da ni zaki shige cikin ƙasa ki banni. Ina so in rayu da ke har ƙarshen rayuwata. In tafi in bai ki rayu rayuwa mai cike da farin ciki. Ga ki ga Fafi ga ƴar ƙanwar shi ko ɗan ƙanin shi. Burina a duniya yanzu bai wuce in mutu a hannunki ba. Ina son ki, ina son ki, ina son ki jara mata. Hayaniyar da ke tashi ne dawo da shi daga duniyar kallon hotunan da yake yi. Salati ya tare da fito duk girman idanuwan shi, ganin Sharifa da wani irin bahaguwar shiga ta jahannama ga fasinja. Ranka ta kafs Ashir suna wurin. Shi wallahi kunya ma abin ya bashi. Gata ta shigo full battery wato cake take tana cikin maye. Ta sha wasu irin zako-zakon akaifu, an sha gidan ido a taci har tsakiyar baya. Wasu irin 'yan kunne girman round ɗinsu ya kai girman ɗan hannu, sai ibar hayaki take tana barbaɗa shi sama yana bin iska. Jidda na riƙe da ita sai zazzabga mata mari take yi. Wai ranar da yadi ke yi mata liƙi ita Sharifa wai tana yi ma Jidda gwalo wai an sake ta. Tun ranar da ke neman ki shegiya ƙazama, shine fa aka cukume da rigima. Duka kuwa lallaɓawa yayi layi bata bai yadda kowa ya ga fitar shi ba. Har baya ganin gaban shi ya shiga mota da kyar. Shi gaskiya ba wai zai ce yana son Sharifa ba, a tunda dai zai aure ta ya kamata ta kasance mai tarbiyya da kamun kai. Amma ta har hannun shi ta zauna kafin su yi aure, amma kullum tana cikin hijabi.
Gaskiya na son matar shi ta kasance mai sirrinta jikinta, yayin da wasu mazan da ba muharramanta ba suke aure. Bai fa isa ya ce ba zai aure Sharifa ba, tunda daɗi zai shiga damuwa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Kamar yadda na saba ina neman afuwa a gare ku. Na san cewa ni mai laifi ne a gare ku. Kasancewar na baku da zaman jira tsawon kwanaki ba tare da labari ya zo ba. Bayan kuma na baku tabbacin cewa labari ba zai ƙara yankewa ba da yadda Allah. Amma kuma sai ya kasance abin yana zuwa yadda bani da iko a kan shi. Dole ce take sakawa labarin baya zuwa wayannan 'yan kwanaki. Kamar da ni muku bayani a kwanakin bayan halin da nake ciki na 'yan damuwa. To a yanzu ya zama dole in gaya muku cewa ba damuwa ce da ta shafi lafiyar jikina ko kayan aiki ba. A'a, damuwa ce da ta shafi zuciya. Ba sai na fito na fayyace muku ainihin makasudin damuwar ba, amma al'amari ne da ya shafi zuciya. Wanda kuma sai zuciyarka tana cikin nutsuwa za ka samu damar yin wannan aiki. Amma ina mai ƙara baku haƙuri, ku yi haƙuri, zan iya bakin ƙoƙarina domin ganin na daidaita al'amura na sai ta komai ya tafi a daidai. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.